Da ya tashi tun yana ɗan ƙarami, rishin sa'a ya yi aikin ƙwarai, kamar ya ci jarabtawa ta BEPC, ya samu brevet ƙasashen Larabawa ne. Sai ma'aifin nasa ya ce, "To me kake so?" Sai ya ce yana so a bar shi tare da ɗan uwan ma'aifin nasa. Akwai ɗan uwan ma'aifinsa da yake zuwa Turai wajen shaƙatawa kowane vacances su je tare. Aka yi rishin sa'a, ashe wannan ɗan uwan ma'aifin nasa mashayi ne, har uban bai sani ba. Da aka je kuma su biyu a cikin otal kin da suka kama ɗaki su biyu. Idan yaro ya tashi ya isko uncle kin, ya isko ɗan uwan ma'aifin nasa yana masa magana, sai ya cewa ya bige. Shi kuma yaron sai ya ta abin da yake. Da ƙarshe shi ma yaron ya ce, "Kai, ni ma bari in sha abin da yake sha."
Yawwa, shi ma
Shi ma yaron ya fara sha. Da sannu sannu yaron shi ma ya saba da shaye-shaye. Yanzu yaron har sai da ya kai lycée, har sai da ya kai ya samu aiki, yaron yana shaye-shaye. Yanzu bayan ya samu aiki, shaye-shayen ya sa aka kore su daga wajen aiki.
Daga wajen aiki.
Duk abin da ya samu, abin da yake ƙoƙari shi dai ya sai wannan abin da ya sa.
Abin shaye-shaye.
Ya sai wannan abin shaye-shayen. To munin ta shine, wata rana ya rasa abin da zai sai wannan abin shaye-shayen. Dama ba cikin gidan yake ba, domin sun kore shi daga gidan, ba a cikin gidan. Sai ya ƙetaro ya shigo a gidan ma'aifin nasa. Ya shigo a ɗakin ma'aifiyar tasa. Ya buɗe wani tiroir nan inda take aje kayan adonta. Ashe gwalagwalanta ne na zinariya ya je ya ɗauko. Ya ɗauko, yana hutowa sai uwar ta tashi, da yake cikin duhu ne, ta tare shi sai ya make ta, ta faɗi. Ta faɗi ta some. To ihunta da aka ji, sai akwai ƙanansa da yake a cikin gidan, shi ma sai ya huto. Ƙanan yana hutowa ya biyo shi da baya. Yana biyo shi da baya don saboda tsoron kada ƙanan ya gan shi, suka kama da kokowa. Shi dai tsoron kawai ka a gan shi a san shi ne
a san shi ne.
Ana nan kawai ya zaburo, ashe akwai yuƙa kusa gare shi. Ya ɗauko ya daɓa ma wannan yaron.
Ya daɓa ma ƙanan.
Ya daɓa ma ƙanan nasa. Ya tsere, yana tserewa aka yi daidai ga 'yan patrouille suka kama shi.
Sai suka kama shi.
Yanzu da ƙarshe da aka zo, yanzu shi nadamarsa ta ƙaƙa aka yi ya kashe ƙanansa. Bai so ya kashe ƙanansa ba domin yana son ƙanan nasa. Ga mahaifiyar tasa ita ma ya sumar da ita. Duk me ya ja wannan? Shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Ya kai shi ga sata, daga satar kuma ya bige ma'aihiyarsa, da ƙarshe ya da ƙarshe ya yi kisa, ya kashe ɗan uwan nasa.
Yanzu ma ya yi
Idan uwa masu girma, wannan shaye-shayen yana daga cikin abin da yake jawo yaɗuwar, me yake da suna, yake jawo yaɗuwar sace-sace.
Masha Allah, malam, mun ji abin nan asbabu guda uku. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.